Bai yarda ba a ce a raba. To ita da kace baka yarda ba a raba ta da kai, ƙaunar uwarka ce ko ta ubanka? A ina kuka haɗu? Me alaƙan ka da ita? Kawai daga gani sai kai ya kumbure. Haka kawai ku zo ku haɗu shi nan sai ka ɗora jin cewa wai kai raba ka da 'yan mata ma wani cuta ne, wani zalunci ne, kana iya bada rayuwanka jihadi. Don haka za ka tashi ka ɗora bori, baka yarda ba a raba. Kamar kaka baka yarda ba a raba. Wannan abun mamaki ne wallahi. Wai HDN su tashi su ce a lambarin ba a rabawa. Bayan haka 'yan uwa musulmi, abinda huɗu ba ta yi bayani akan shi a gurguje, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah. Wajibi ne ga kowanne ɗaya daga cikin mu yayi iya iyawan shi wajen aikata ayyuka na kusanci wanda za su samar mai kusanci a wajen Allah, su zama sanadiyyan tsiran shi ranar da dukiya ba ta amfani ko 'ya'ya, sai wanda ya je ma Allah da kyaukyawar zuciya lahiyayya. 'Yan uwa musulmi, yana daga cikin abin da yake da mahimmanci wanda ya dace a bashi kula, yana daga cikin abin da ya kamata a yi ƙoƙari, a yi ƙwazo, a dage domin yaƙatar shi, yana daga cikin abin da ya kamata a mai da himma zuwa gare shi, a yi kama in kama, a yi taimakekeniya ta jama'a baki ɗaya domin kashe shi, domin ɓatar da shi, shine waccan muguwar ɗabi'a da al'ada wadda ɗalibai suke kwasa suke ɗaukowa a cikin makarantun boko, wadda suka gada mugun gado mara amfani. Domin da dama daga cikin 'ya'yan musulmi a makarantun boko suna gadon wasu ɗabi'u marasa kirki wanda ba su bane boko kuma ba su da alaka da boko, amma sai su zama sun ɗauki ɗabi'u na mutanen banza daidai lokacin da ya dace a ce mun ɗauko ilimi, tsantsagwaron ilimi daga turawa, mun baro masu ɗabi'unsu da halayensu can su iya da su. A ya zama na mu ba ma ilimin bane gabanmu, ɗabi'un nasu shine muke fara kwasawa kamin mu kwashi ilimin mukansu. Wannan abun kaico ne, abun asha ne, baya gushewa irin wannan halin na ɗaukar ɗabi'u daga turawa da koyi da halayen turawa da irin rayuwarsu yana haihuwar da matsaloli a cikin zamantakewarmu, yana kawo abubuwa na damuwa a cikinmu, yana haihuwar da ɓaraka, yana kawo wato tangarɗa, yana kawo tangal-tangal a cikin sawunmu mu al'umman musulmi, musamman kuma mu 'yan Nijar. 'Yan uwa musulmi, a daidai lokacin da Allah mai girma yake zargin tsahi da matsafa, sai Allah ya zarge su ya ce wa ya ta'allamuna ma yadurruhum, suna koyo abin da ke cutar da su, wala yanfa'uhum, ba zai amfane su ba. Kenan duk mutumin da ya koyi abin da zai cutar da shi ba zai amfane shi ba, wannan abin zargi ne a wajen Allah. Wa ya ta'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum, suna koyan abin da zai cutar da su ba zai amfane su ba. Wala qad alim, sai Allah ya ce haƙiƙa sun sani, lamanishtarahu, duk wanda ya zaɓe shi, malahu fil akhirati min khalaq, to lahira ba ya da rabo. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, kuma tir da abin da zukatansu suka zaɓa masu. Law kanu ya'lamun, inda dai sun kasance suna da ilimi. Walau annahum amanu, da dai a ce sun yi imani, wattaqu, sun ji tsoron Allah, lamathubatun min indillahi khairun, to da babban sakamako wanda yake wajen Allah ya fi alheri akan wani lalaci ko wani wato ababe na banza wanda mutum zai zaɓan makanshi. Allah ya ƙara maimaita cewa laukanu ya alamun, inda dai sun kasance suna da sani. ‘Yan uwa musulmi, ɗalibai a makarantun bokonmu, jami'unmu na boko suna ɗebawa daga cikin ɗabi'un turawa fiye da karatuttukan da suke ɗebawa na turawa. Sai ka samu mutum ɓangaren ilimi zero, ba abin da ya rike, amma ɓangaren shegantaka da shashanci da wulaƙanci da rashin mutunci ya kwaso bakin gwargwadon abin da ya kwaso. ‘Yan uwa musulmi, wannan jahilci ne kuma daga su ‘yan bokon, domin ba su sani ba cewa su turawa ba su da halaye ko ɗabi'u wanda ya cancanta mu koya gare su. Abin da suka himu da shi shine ilimi na rayuwar duniya, na sanin duniya. Don haka ‘yan uwa musulmi, wannan ilimin na sanin rayuwar duniya na zahiri shine ya kamata mu yi kwaɗayin koyarwa daga gare su. Amma abin da ya shahi wato ɗabi'u, abin da ya shahi halayya, wallahi tallahi sai dai su koya gare mu. Ba su da mi ke ga kuje balle kai kwaɗayin shan roman shi. Ba su da abin da za mu koyarwa gare su na ɗabi'u. In ka ɗauko ɗabi'un turawa gaba ɗaya ka baje su, Daga taɓarɓarewa sai daƙuna sai ci baya, wato babu wani abun birgewa cikin ɗabi'unsu. Mi ka gani wanda ya birge ka cikin al'adun Turawa ko ɗabi'un Turawa ko rayuwar Turawa? Babu shi. Abinda kawai suke da, domin mu al'umman musulmi ce, kuma ko ma ka aje musulunci a gargajiyance ma ɗabi'unmu da halayenmu wallahi sun hina su inganci. Kenan su abin da suka ɗara mu da shi in ana zancen abubuwa na rayuwa na zahiri, amma in ana zancen abubuwa ɓoyayyu na halayya na zukata, wato gyaruwar zuciya da abubuwan da rai na ɗan adam yake buƙata, wallahi sai dai su zo su yi karatu wajenmu. To amma saboda taɓarɓarewa sai zamana da dama daga cikin 'yan bokon ran da ya fara boka shi yake gaba ɗaya komi ake kwasawa, sai ya rena kaya irin na yankin shi, ya ɗora ganin wannan kayan rishin wayewa ne, duhun kai ne, ya ɗora sanya su. Sai ka gan shi yana kwaso irin kayansu yana sanyawa, shi bai da zama kamar su ba kuma ya baro 'yan uwan shi. Ya zama kamar dai wani kawai ga yanan wato na baya ga dangi, bai da cin musu ba kuma ya baro dangi, shi ya zama wani abu daban, ba nan ba nan kenan. La ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, shi ba ya cikin waɗancan sannan ba ya cikin waɗannan. Don haka ba daidai ba ne mutum ya rumta idan shi ya ɗora kwaso ababe wanda in aka duba ɓangaren uwa baka da wannan gadon, ɓangaren uba baka da wannan gadon, cikin danginku ko faminku ko maƙwabtanku ko 'yan garinku ko 'yan ƙasarku babu wanda yake da irin wannan ɗabi'ai. To me yasa zaka kwasawa ka kawo, ka zama alaƙaƙai, ka zama wato abin ƙyama cikin al'umma, ka zama abin nuni, ka zama saniyar ware cikin jama'arka? ‘Yan uwa musulmi, ya dace ɗalibanmu masu karatu a makarantun boko su gano cewa ga abin da ake koyarwa ga Turawa, ga kuma abin da wannan Allah ya azurta mu da shi, sai dai su su aje girman kai su zo su koya gare mu. ‘Yan uwa musulmi, abin da ke wajibi shine mu ɗauki ilimi, mu ɗauki ilimin Turawa, shi ma ilimin nasu wanda yake da amfani zai amfane mu a duniyarmu, mu yi amfani da shi kuma wajen gyara lahiranmu. Mu gyara, mu ƙara saita shi, kan mu ɗauko shi ido rihe, mu ɗauko ilimin amma mu saita shi a wato ɓangaren yadda zai amfane mu. Amma abin takaici mai tsanani shine yau za ka samun ɗalibai a cikin jami'u da makarantu na boko suna ɗabi'antuwa da ɗabi'u waɗanda sai dai su cutar da su, amma har abada ba za su amfane su ba. In kai lissahi ɗabi'un da ka ɗauko da sunan cewa wai boko ne, wai kai ɗan boko ne, sai ga wannan ɗabi'un babu wani amfani na kusa ko na nesa a duniya balle a lahira. Yana daga cikin wannan, 'yan uwa musulmi, wasu daga cikin ɗalibai 'yan lakwal farkon abin da suke fara ɗabi'antuwa da shi shine wulaƙantar da uwayensu. Uwayensu maza da mata sai su maida su ba kowa ba. Ɗabi'a wadda zai fara kwasa shine saka ma uwayen shi wanda suka yi ɗawainiya da shi. Su ne wanda suka sha wahala, su ne wanda suka kama mai, da ya samu ya ɗaga ya ɗan haye, to yanzu su zai fara shahewa daga cikin rayuwar shi. In Allah ya ɗaga shi ya samu aiki, ya tafi nesa ko ya tafi babban birni, su kuma suna can cikin wani kasurgumin ƙauye, wallahi ya ma samu labarin uwar shi za ta zo wajen shi, abin tashin hankali ne gare shi. Sai ka je yana faɗi yana haɗa wai mamma za ta zo, ni ban ma san me zai kawo ta ba, wallahi abin ya dame. Wataƙila ya je yana gulma uwar shi da matar shi wadda ya haɗu da ita daga baya ya aura. Saboda wato wannan ɗabi'ai kaga ba su cikin ɗabi'unmu, ba su cikin ɗabi'un kirki. Cikin karatun boko babu girmama uwaye, babu karantar da mutum ya san matsayin uwayen shi, babu karantar da mutum cewa ya kamata ya san uwayen shi sun fi kowa. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine aka zo aka tambaye shi wai a duk duniya wanda mutum ne ya cancanta in kyautata zama da shi? Manzon Allah ya ce mammakka. Mutumin ya ce sannan wa? Ya ce sannan mammakka. Ya ƙara cewa sannan wa? Ya ce sannan mammakka. Ya ƙara cewa sannan wa? Ya ce sannan babanka. Don ya nuna in an kasa haƙoƙi kashi 100, uwa sai ta kwashi 75, sannan uba ya kwashi 25. ‘Yan uwa musulmi, wannan ɗabi'u na rena iyaye da ƙin jin maganarsu. Ɗan boko ya taso kawai iyayen shi suna ɗora shi bisa hanya, wane kaza muke so da kai, shi yana masa uzuri, mamma kenan, wato bata gane ba, ita bata waye ba, ba ta fahimtar yadda rayuwa take. Babanka yana ƙoƙarin ya ɗora ka abin da za ka zama wanda za ka amfani al'umma, ka amfani kanka, Kai uzuri kake ma uban, kana ganin shi shi ya rayu ne cikin duniya mai duhu, ku ne yanzu kuke rayuwa cikin haske, ku kuka san daidai, alhali kuma taka ba ta hidda ka. Wallahi taka wadda za ka riƙewa har abada uba, in dai uba ne mai karɓa sunan uba ko uwa mai karɓa sunan uwa, ba zai taɓa ɗora ɗanshi ba bisa hanyar banza, ko da shi uban ba na ƙwarai ba ne. Don haka ‘yan uwa musulmi, yana daga cikin miyagun ɗabi'u wanda ‘yan boko suke koya, sai ya zamana ba su ganin kowa, ba su ganin gashin kowa da hurhura. Babu wani babba wanda ya isa ya tsawata ma 'yan boko ya ce ku bar kaza ba daidai ba ne su shi. A ƙasa fa gaba ɗaya, tun daga uwayensu har zuwa shugabanninsu, ba su jin magana kowa, kowa bai isa ba. In suka ce kaza suke so su yi, to ji suke su wata gwamnati ce, wata hukuma ce wadda ba su ji ba su gani sai sun aikata haka. Wannan pouvoir wadda aka ba HDM tana cikin matsala, kuma wannan yana cikin muguwar tarbiyya ta turawa wadda suka ɗora mu akai. Pouvoir kin da HDM suke da ta yawa bai dace ba, ba tsari ba ne mai kyau. Dole ne gwamnati ta ɗauki mataki. Wannan ƙarhin da wannan matsayin da ake ganin HDM suna da, suna iya taka kowa, suna iya rena kowa, suna iya bijire ma kowa, wallahi baya haifar da ɗa mai ido. Dole ne su yarda su ɗalibai ne, koyo suke, ba su ma'i da ganewa ba, koyo ne suke cikin. Dole ne su sifantu da sifofi na ɗalibai, su ba malamai ba ne, su ba wasu. Yaya ne za a yi a ce wai ɗalibi yake koyon karatu, wai amma cikin tsarin ƙasa shi ɗalibin nan yana da wata irin, wato wani irin ƙarhi, yana da wani irin iko wanda abin da ya ga dama zai yi. Don haka in ɗalibai suka ce kaza, gwamnati ta ce kaza, to sai dai gwamnati ta yi haƙuri da nata, ko da natan alheri ne. Da haka nan ne macuta suke amfani da ɗalibai. Gwamnati tana son ta zartar da wani alheri, su kuma ba su so saboda alherin bai gyara su su kaɗai, sai su biyo ta hanyar ɗalibai su zuga su, ɗalibai su tashi su ma gwamnati bori, dole ta ajiye wannan. Wannan shirme ne. Ya kamata ɗalibi ya gano shi ɗalibi ne kuma ya tsaya wurin shi, in kuma ya ƙi tsayawa to babu wani wanda ya fi ƙarfin gwamnati. ‘Yan uwa musulmi, yana cikin babban misali akan cewa da yawa daga cikin 'yan boko, ba duka ba, lalle akwai 'yan boko na ƙwarai, amma da yawa daga cikinsu suna rena uwayensu, su rena manya, babu wani mutum da suke gani da girma. Wannan abin da yake gudana yanzu ga ɗaliban university wannan ta Maraɗi, shi kan shi mahi alherin misali. A ce ɗalibai an samu wani daga cikin jagorori ya ce so yake sai ya raba wurin kwanan mata daban da wurin kwanan maza daban. Dama rarrabe yake, illa iyaka mata na sama maza na ƙasa. Ya ce yanzu so yake a sa shamaki, a mai da mata can wata site daban, a mai da maza nan daban, ya zama babu alaƙa tsakaninsu. A matsayinmu na 'yan Maraɗi, a matsayinmu na 'yan Nijar, a matsayinmu na al'umman musulmi, mu kalli ɗabi'unmu, wannan alheri ne ko sharri? Alheri ne. Ya dace a ce cikin 'ya'yanmu akwai wani wanda zai tashi ya ta yaƙi wai sai dai a kashe shi, in kashe shi za a yi, shi bai yarda ba a ce a raba, bai yarda ba a ce a raba. To ita da kace baka yarda ba a raba ta da kai, ƙaunar uwarka ce ko ta ubanka? A ina kuka haɗu? Me alaƙan ka da ita? Kawai daga gani sai ka ya kumbure. Haka kawai ku zo ku haɗu shi nan sai ka ɗora jin cewa wai kai raba ka da ‘'yan mata ma wani cuta ne, wani zalunci ne, kana iya ba da rayuwanka jihadi, don haka za ka tashi ka ɗora bori, baka yarda ba a raba. Kamar kaka baka yarda ba a raba. Wannan abun mamaki ne wallahi. Wai HDN su tashi su ce allambarin ba a rabawa. Wannan yana nuna inda taɓarɓarewa ta kai. Yanzu ha ba turawa muke tare da su ba, balle ka ci su suka saka ko su suka ziga ka. An ce mun hudda tura daga ƙasar mu ko? To dama ko an ture turawa akwai tunanin turawa cikin kwakwalenmu da yawa. Shekara nawa suka yi suna taɓata kwakwalen mutane. Akwai manya wanda suna da kwakwale irin na turawa, sai sannu sannu muke fatan Allah ya ci gaba da kashe su da kaɗan kaɗan. Akwai kuma yara matasa wanda su ma suna da kwakwale irin na turawa. Dan korar turawa in dai akwai tunaninsu an yi ba a yi ba ne, saɓatta juya ta ne akai. To irin wanga kwakwalen na HDM, wallahi irin abin da turawa ne suka ɗora mutane a kai na shiririta, na rashin tarbiyya, na munanan ɗabi'u, wai har za su iya ja da kowa, sun yi tsaye-tsayin daka ko a kashe su ko a bar su da ransu, ba za a raba su da 'yan mata ba.
'Yan uwa musulmi, yana daga cikin abin da yake nuna lalacewan tarbiyya na wato 'ya'yan musulmi 'yan boko. A nan wannan misalin da nake faɗi a nan Maraɗi, labari ya zama mu cewa gwamna da kanshi ya yi zama da su, ya lallashe su su bari a raba, sun bijire. Sarki da kanshi ya yi zama da su, ya lallashe su a bari su raba, sun bijire. Malamai sun yi zama da su, sun lallashe su a bari. Wai mi ma ya kai lallashi ma? Mi ya kai lallashi? Me abin lallashi nan wurin? Uwarka ce wadda aka ce za a raba ka da ita, balle ka ce sai dai ka mutu. Me alaƙanka da ita? Tsakani da Allah, inda a ce kowa yana yin abin da ya dace, ni abin da nake gani wallahi babu wani abin lallashi nan wurin, sai dai lallasawa kawai, ba lallashi ba ne nan. Wallahi ba zancen lallashi ba ne. Gwamnati ta ce za ta raba, in akwai wani wanda uwashi ta haihe shi ya isa ya sha da gwamnati, ya fito ya sha da ita. Amma rashin ɗaukar responsibility ne yadda ya dace. Ya za a yi kana matsayin gwamnati, kana da jami'an tsaro, yanzu inda 'yan ta'adda ne aka samu wannan 'yan ƙwarorin ko universitan ta lumka ta kai su 10 yadda suke, ba sai kun bige su ba, kun yi maganin su. To shi ma wannan ba nau'i ba ne na ta'addancin? Nau'i ne na ta'addanci. Yanzu sanadiyar waɗannan jami'un da jami'u na ƙasashen waje da sauransu wanda suke nan, 'ya'yan mutane a cikin garin Maraɗi guda nawa ake ɓatawa? Wallahi suna da yawa. Wasu ba ma 'yan jami'an ba ne, kawai maƙwabtaka da mugun iri ne, ba su da alaƙa da jami'an, amma sanadiyar su 'yan jami'an lalatattu ne, wallahi lalata sai ta kawo ga 'ya'yanku. Saboda haka zancen a ce ba za a raba ba, wannan zance ne wanda bai taso ba. Idan su sun ce da cikinsu kuma ya ka bincika ma abin takaici, sai ka tar da wani daga wata jiha ya zo, wani daga jiha kaza, wani daga jiha kaza. Su 'yan Maraɗi na asali, kai ba ni tsammanin a samu wani wanda uwarshi ta haihe shi cikin Maraɗi ya ce yana da sha da wannan tsarin da za a yi. Sai dai wanda ya kwaso wata tarbiyya can wanda ba ta da alaƙa da tamu ta Maraɗi. To kuma haka daidai ne, cikin ɗaliban nan na jami'a akwai wanda daga Kamar yake, akwai wanda daga Chadi yake, akwai wanda daga Cote d'Ivoire yake. Shi kan nan sai ɗiyan duniya su zo su taru cikin garinmu, zo su ɓata mamu tarbiyya, su wulaƙanta gari da ‘ya'ya, sannan su tahi. Kuma shi kan nan an ce za a raba, wasu lalatattu cikin sun ce ba su yarda ba. Shi kan nan kawai an rasa yadda za a yi, an dawo ana lallashi. Wallahi ba lallashi ba ne daidai, lallasawa shi ne daidai. Da wurin wargi ake wargi. Don haka wanga ba wurin wargi ba ne kwata-kwata. Ya kamata gwamnati, sau da yawa abinda ma bai kai darajar wannan ba, in gwamnati tana son ta yi, ɗalibai suka ce a'a, in ta kafa ɗauki ba daɗi da su sai sun yarda. Ba haka take yi ba. Yanzu kuma sai ya zama abun wai an rasa yadda za a yi, an dawo a'a. Dan girman Allah, jagorori na garin Maraɗi, ku yi abin da ya dace. Dan girman Allah, ku yi abin da ya dace, ku riƙe matsayinku. Ƙarya ne, babu wanda ya fi ƙarfin gwamnati, babu shi. Yana daga cikin abin da yake nuna lalacewa da taɓarɓarewa na tarbiyyar 'yan boko, 'yan uwa musulmi, wato kasancewar 'yan boko da dama suna da girman kai da jiji da kai da ruɗu. Wani irin ruɗu? Yana ruɗuwa a ɗora tunanin shi wani ne kuma ba kowa ba ne. Wala taku kaddukhan, kar ka zama kamar hayaƙi. Hayaƙi shi yake shi wani ne, shi yasa kaga bai yin ƙasa sai dai sama, shi kuma ba kowa ba ne. Kakka zama kamar hayaƙi, kana ɗaga kanka sama kuma kai banza ne. To da yawa daga cikin HD shi yake shi wata irin gwamnati ce, yake shi wani irin hukuma ce, in ya ce bai yarda ba shi abu zai sai dai kawai a sallama mai. To ya kamata wannan tunanin a canza mai wato ɗalibai shi. Ba tunani ba ne irin wanda ya dace da ɗalibi. Ɗalibi ɗalibi ne, duk girman shi, duk geman shi. ‘Yan uwa musulmi, yana daga cikin ɓanna wadda take faruwa ƙarara, wadda kuma ba ta da alaƙa da karatun boko, sai dai kawai alaƙa da lalacewar zukata da munin ɗabi'u, shine cuɗanya tsakanin maza da mata da ake samu a cikin makarantun boko da cikin kuma manyan jami'u. A samu 'yan mata ɗiyan musulmi suna bayyana tsirecinsu, ba su lulluɓe jikinsu yadda ya dace, su yi shiga wadda ta dace da al'ada su in ma addinin haushi yake ba su, in kuma sun yarda da musuluncin su yi shiga wadda ta dace da addininsu. Ba su yin wannan, sai dai kawai su yi shiga irin ta turawa, saboda wai su 'yan boko ne, karatun da suke koyo karatun turawa ne. To ka ture zancen ɗabi'un turawa, ka ɗauki ilimin turawa kawai, shine daidai kuma shine hankali.
In dai har kai ɗa ne, ka san abin da kake, wallahi ka san da Bature ba ya da wasu ɗabi'un ƙwarai wanda za mu koyo gare shi. Ya kamata mu ɗora alfahari da ɗabi'unmu na ƙwarai wanda Allah ya azurta mu da su. Ya kamata mu ɗora alfahari da abin da mu muke da. ‘Yan uwa musulmi, yana daga cikin miyagun ɗabi'u na ɗalibai, wato kamar na ambata, shine cuɗanya tsakanin maza da mata. Za ka samu a wajajen zama yanzu wasu tun a primaire in ka shiga lakwal ɗinsu kunya-kunya, sai ka tar da shi ne mai sayewa ne wanda in ana sallah yana zama sahun gaba, amma sai ka tarda shi yake haɗa elam tsakanin 'yan maza da mata. Don Allah mushe baka ji kunya ba? A ce an leƙa kalasa in ka an tarda ka haɗa 'yan yara 'yan ƙananu, amma kai zabgege kana lalata musu tarbiyya. Kana ce ma 'yan mace ta dawo ta zauna tsakiyar 'yan maza guda biyu, ɗan namiji kana ce mai baka ji kumya ba. Wallahi in ka san kumya ka ji kumya. A ce matsayinka na musulmi mai sallah, in Ramadan ya zo da kai za a ɗora malakokowa ana azumi, duk tururuwar da ake ta ibada da kai za a yi. Amma yau gashi Allah ya baka dama ta ka gyara wata ƴar ɓanna ƴar ƙarama, ka kasa. Ka kasa, ji kake da ka gyara wuta za ka shiga ko? Ji kake da ka gyara ka haifar da matsala ko korarka za a yi ko? Alhali kuma ta ɓangaren in wani kamai magana sai ce haka nan ne, shi tsarin lakwal kasan daban yake. Da wa maida shi daban? Wa ya maida shi daban? Da haka cuɗanya tsakanin maza da mata wannan ba ilimi ba ne, ko shi ma ilimin ne? Wannan ba shi ba ne karatun boko, wannan iskanci sunan shi da shaidanci. Wannan iskanci sunan shi da shaidanci. Ku yi karatun boko ku bar shaidanci. Ku yi karatu na boko ku bar duk abin da ya saba ma al'adu na ƙwarai da tarbiyya. Cuɗanya tsakanin maza da mata hatta kai ta wuce iyaka. Yanzu su 'yan university suke ma kawai Allah ya gafarta musu kan wannan. Ya tar da ɗiyar wani, ya rungume ta, ambarasanta, ya gaisa da ita. In ya tar da suka ƙato tikeke, ya tar da 'yan mata su 10 zaunawa, ya kamo layi yana ta ba su hannu. Ya riƙe hannu wanga ya jijjina ya jijjiga, su ji suke kawai ina ga koko da akwai wata aya da aka gafarta musu. To sai dai ko cikin izi na 70, amma Alƙur'ani da izo 60 wannan ba a samu. Wallahi ji suke su kamar wannan ma ba ma wani abu ba ne, ba ya cikin abin damuwa. Manyansu suna kallo, bai zama abin damuwa ba. Allah waɗannan ka ya lalace na ce manyansu. Yau su manyan nasu ba su ba ne ba wanda in sun samu mukammai ma kake ganin suna gaisa da matan wasu a cikin duniya. Kaga an na runguma matan wani kuma matan ya tana kallo. Ya rungu wannan duka daga ƙasa ne ake koyo shi. Baka gani ba sau nawa yanzu lokacin kafofin sadarwa ne. Mutum nawa zai zo gaisa da matar wani ta ce ai ta musulma ce. Duk girman shi ko shi wane ne, billahi lazi in shi ke shugabancin duniya, musulmin kirki, musulman kirki ba ta gaisa da shi. Amma muna wurin saboda duhun kai da ɗan yanka ta ce take ma in ta haka nan ta yi yawa kuma sannan za a ta nuna ta aika da ban mata haƙuri ta saba ma Allah, shi Allah mai gafara ne mai jin kai. Kenan bari ta saba ma Allah daga baya ta tuba. Amma yanzu shi wanga in ta ya mata girma. Yastakhfuna minan nasi wa la yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Wannan abun kumya ne gare mu mu musulmi. A ce yanzu an kasa samun shugabanninmu wanda ba su gaisa da 'yan mata, wanda ba su gaisa da matan mutane. Daga ina suka koyo shi? Daga makarantun boko. Wallahi inda ba su yi boko ba da ba su yin haka. Kuma ka je ka bincika ka gani duk girman mutum in dai bai yi boko ba, wani sai ka ga shi haya tsufa, amma a tarihin rayuwar shi bai iya tuno inda ya zo gaita da wasu 'yan mata ko da wasu mata wanda ba su da alaka da cuɗanya tsakanin 'yan mata da 'yan maza. Idan ku manya ta riga ta wuce ku ta ku ta ƙare, don girman Allah ku taimaka ku gyara na bayan ku. Ku yi tsari na bayan ku su gyaru, ɗabi'unmu na ƙwarai su dawo, mu koyi karatun boko, mu bar wato lalaci da abin da yake shaidanci ne wanda ya shahi keɓanta da 'yan mata da kuma goyo 'yan mata bisa motuna. Wannan duka za ka same shi ga ɗalibai musamman 'yan university. In ga ɗan university sai ya goyo, wato sai ya goyo su 'yan mata su uku ko su biyu bisa moto, kuma ya ta gudu, bai ma gudun ko Allah ya kama su da shi da su kai tsaye, wani abu ya zo ya murƙushe su ko su faɗi. Daga cikin abin da yake nuna cewa akwai matsala, 'yan boko suna ɗaukar ɗabi'un banza, 'yan uwa musulmi, abin da yake faruwa yanzu na rena malamai da wulaƙantar da malamai masu karantar da su, wannan wata ɗabi'un banza ne. Ka je ka bincika wannan matsalai ka ga 'yan asalinta daga nan ne.
Ba daga nan ba ne. In kai bincike mai kyau za ka samu wai menene yasa shi ɗan boko kullum ya maida mai koya mashi ɗan burin wasa, kawai ya maida jira yake kawai matsala ta same shi yi dariya. In aka ce ma mushen shi bai da lahiya har kabbara yake, yana godiya ga Allah, Allah ya ƙara mai rashin lahiya. Me yasa wai yake da wannan? In ka diddigin abin sai ka tarda di yana cikin lalacewa turawa wadda suka yi, kuma abubuwa ne wanda su sun gwada can sun ga matsala sai suka turo mun. Ba ci ake ba yara suna da bubuwar su ma suna da ƙarya, kamata su ma a ba su iko, amma a sa tsari, a sa akwai shugaba na yara wanda zai yi kaza, suna da ikon su ce ba su yarda ba, suna da ikon. Duk wannan tsarin taɓarɓarewa ne da iskanci, duk hanyoyi ne na alalata tarbiyya. Ba daidai ba ne wani ɗalibi, ko da an ce an naɗa shugaban ɗalibai babu matsala, amma shugaban ɗalibai ya kamata ka hi sauran ɗaliban hankali, ka zama mai sanin ya kamata, ka ɗora auna matsayinka na ɗalibi da matsayin magabatanka malamai, ka ɗora auna abin da yake alheri ne. Kuma Bahaushe yana cewa abin da babba ya hango yaro ko ya hau duci bai hango shi. Saboda babu yanda za a yi ku ɗaliban jami'a ta Maraɗi wannan, babu yanda za a yi ku iya faɗa min wani uzuri. Babu, ni ban ma ga dacewa ba ma a zauna da su. Eh, mi za su ce? A ai abin da ya sa muka ce ba mai ɗauka. La ilaha illallah. A ce za a yi maku katanga a raba ku da 'yan mata ku ce ba ku yarda ba, wai har ma akwai lokacin a zauna da ku a sarari ku, me yasa ba ku yarda ba? Duk uzurin da za ku kawo wallahi ba uzuri ba ne. Waɗannan jagororin, waɗannan sarakunan, waɗannan malaman naku da suka ce ya dace, wallahi sun hi ku gaskiya, kuma sun hi ku hujja, sun hi son ku da yadda kuke son kanku. Alheri ne gare ku, alheri ne ga na bayan ku, alheri ne ga ƙannanku da za su zo gaba. In kun fahimci haka. Wanda kuma ya ce bai yarda ba, bai fahimta ba, to shi zai ga sakamakon hakan a gaba. ‘Yan uwa musulmi, yana cikin abin da yake nuna ma cewa ɗaliban boko suna kwaso al'adu na banza. Yanzu a jami'u za ka tar da mutum ya aza tukunya, amma ba ta shayi ba, ta shisha. A cikin university zai aza tukunyar shisha, ka ga yana ta hambaɗo hayaƙi. Duk duniya ba wani injin mai jan hayaƙi sai dai mai huduwa. Amma shi haka yake jan hayaƙi kuma so yake lahiya. A sha taba, ƙwayoyi wannan ana kai kawo ana safara ƙwayoyi, ba ma wai cikin manya-manyan lakwal-lakwal ba, har waɗannan ƙananu lise-lise da koleje-koleje za ka ji yadda ake safara ƙwayoyi a cikinsu. Wannan shi ma karatun boko ne, cikin wannan libir ne ake koyo wannan. Yana daga cikin mahimunin halaye wanda 'yan boko suke ɗauka. Ɗan boko wai ya ɗora jin wai zai iya yin zina, zai iya aikata zina lokacin da yake matsayin ɗalibi yana koyon karatu, yana boko, wai zuciyan shi ta gamsu cewa zai iya yi kuma ya yi. To wallahi yanzu yawanci jami'un nan, ina gai jami'un nan yawanci wanda suke ƙara yawa a Maraɗi, muna ganin alheri ne, eh alheri ne ta wani kote, amma ta wani kote kuma suna buƙatar kula. In ba a samu jagorori ba sun kula yadda ya dace, sun yi tsaye-tsayin daka, sun ɗauki matsayinsu, wallahi wannan zai haifar da ɗa mara ido. Wannan mutum yana can ba dare ba rana yana ta tarbiyyantar da ɗiyar shi. Allah ya ba shi ‘ya'ya mata, yana ta ƙoƙarin ɗora su kan hanya, amma wani ƙato kun ci da shi, wataƙila ma ba ɗan ƙasa ba ne, wataƙila ma kaza, wataƙila ma kaza, kawai ya zo ya ɓata mashi ɗiya lokaci guda. Don haka ya dace a ce wato ‘ya'yan musulmi sun gano girman wannan matsalar. Yanzu a cikin makarantun boko ana zinace-zinace, wannan abu ne wanda mutum biyu ba su tattauna su ɓata lokacinsu, kowa yarda ana yi. Ana liwaɗi, kowa yarda ana yi. Ana maɗigo, kowa yarda ana yi. Shi yasa kullum tun can baya hukumomin da suka wuce suka sha kai, karatun mata mai zurhi, karatun mata mai zurhi, ya kamata ‘ya'ya mata a bar su su yi karatu mai zurhi. Su hasa sun yi aka. Wallahi turawa ne suka sanya su, kuma su turawan bakin ciki ne, sun san me suke nihi da wannan karatun mai zurhi. Suka zo suka yi ta taro da malamai, a tara malamai meri, a tara malamai mana, ana murza mashi gashin baki, ana yanzu a musulunci an hana karatun ɗiya mace mai zurfi. Ika malam yana ganin bai iya ja da gwamnati, sai ce a musulunci bai hana mace ta yi karatu mai zurfi ba, musulunci ya yarda. Yakan nan sai a taɓa. Ana ta to me ake nihi da wannan karatun mai zurfi, kakka raba ɗaya biyu, kawai lalata 'ya'yan mutane ne suke so ai. Har a Samu wani wai yana bugun gaba, ni na ɗauki alkawali zan gina wuraren kwanan mata cikin Nijar da yawa. Kai kenan kai ne shaidan wanda za ka ɗaga tuta wannan iskancin gaba ɗaya. Duk sauran suna lallaɓawa sannu sannu, amma a samu wani ɗora kirari, ni zan gina wuraren kwanan mata mai yawa, na rantse da Allah ɓanna ce. Wallahi ba alheri ba ne. Yau mutum nawa ya ga wani ya tura ɗiyar shi Misira, wani ya tura ɗiyar shi Sudan, wani ya tura ɗiyar shi Yaman, ta je ta yi karatu, yana ganin kara akwai matsala. Yarinya in ta balaga a mata aure sannan ka tura ta, babu matsala. Mu mun yarda mace ta yi karatu mai zurfi daidai ne, amma karatu mai zurfi bai an aure. Duk wanda yake ganin ba a yi tare da aure to shi ɗan ne yana da manufa. Don haka kullum mu abin da muke cewa, musulunci bai taɓa hana mace ba ta yi karatu mai zurfi. Ba mai zurfi ba ta maye mai nutso in tana so. Amma abin da ake so da ita, in dai haka gano ta balaga to ta yi aure. Ta yi aure, bayan aure ta ci gaba, kuma ta yi ta tahiya duk inda za ta, in ma Allah ya sa akwai dama ta ma je tare da mijinta su yi ta karatu, babu matsala. Amma yaya ne za a tara 'yan mata wata shekarar ta 20, wata 25, wata 30, sannan ga su ma 'yan maza matasa, matasa wanda daidai lokacin da sha'awa, kun san sha'awa ita in ta motso fa, wallahi mutum ko yana da imani rinjaye imanin take. Sha'awa haka nan ne Allah ya halicce ta. In ta motso, in ta yunƙuro, ita guguwar ta tana wuce imani. In imaninka ta tar da imaninka sankanta da gire ne, to ita sai ta kai soixante-quinze da gire. Kaga kenan baya iya mata. Dole sai ɓanna ta abku ne daga ba sai ya dawo. Sai ta wuce lissahinka, bayan ka gama ɓannar da za ka yi, daga ba sai imanin ya dawo don ka ɗauki darasi. Saboda haka in dai mutum balagagge ne, namiji ko mace, to baka da wata dubara wallahi in banda ka bi tsarin Allah. Kawai ka raba su, ko ƴaƴanka wanda ka haifa aka ce da sun kai shekara 10 ka fara raba masa wurin kwana. Haka annabi ya karantar da mu. Amma yanzu zaka je ka tar da wai wata ɗiyar wani musulmi bisa cinyar wani matashi, wai leson ne suke. Ɗiyar wani musulmi zaune bisa cinyar wani matashi, wai kwatanta mata ne yake. Yau me ya gane shi balle ya kwatanta mata? Don haka ‘yan uwa musulmi, yana daga cikin kuskure da aka yi mai girma ba ɗalibai ‘yanci, sakakken ‘yanci, wanda wannan ‘yancin sakakke wallahi yana da matsala. Dole sai an yi shawara an canza wannan abin in dai ana son gyara. Cewa ɗalibai suna da sakakken ‘yanci cikin komi, su babu ruwansu da kiyaye haƙƙin wani sai dai kiyaye haƙƙinsu. Babu ruwansu da shiga gonar wani sai dai kawai su mi yake gyara su. ‘Yan wani baya gabansu sai ‘yan su. A wannan kuskure ne, ya kamata a koya masu hankali. In kuna fafataka akan haƙƙin ku, to daidai lokacin kuma kar ku murje na wani. Yanzu aka ce za a yi katanga saboda a raba ɗiyan musulmi 'yan mata, a raba su da ku, sai ku ce ba ku yarda ba. To yanzu duk wanda ta yi ciki cikin university wa zai ɗauki nauyi? Wa zai ɗauki nauyin haka? Ku za a kira ku yi shari'a ko kuma ya za a yi? Saboda haka ya kamata lokacin da kake kokowa akan haƙƙinka, to ka tuno da wasu suma suna da haƙƙoƙi da yawa. ‘Yan uwa musulmi, a gurguje dai, a nan muna kira ne zuwa ga jagororin Maraɗi, shugabanni, sarakuna da gubernar da kanshi, a bisa kan wannan lamarin na ɗaliban jami'an Maraɗi. Wallahi tallahi ya kamata ku tsaya ku yi abin da Allah ya ɗora muku. Ku yi abin da Allah ya ɗora muku. Alhamdulillahi, tun da har aka samu shi rakatarkin jami'a, Allah ya kimsa mai ilhama da sanin daidai, ya gano cewa ya kamata a raba, to ku ya kamata ku kama mashi. Ba wai abu ba ne na wasa a ce a ɗalibai sun kiyaya za a yi a lallashe su, a'a, in kwamfani za a ɗaukawa a zube wurin dole sai an ya kamata a yi haka. Ba wai abu ba ne na wasa, wallahi in ta kama a ɗebo kwamfani gaba ɗaya a aje ta kan sai an yi wannan katangai, kuma a tsare katangai sai ta tabbata. Kuma ni wallahi na yi mamaki ma da aka ce an yi katanga wai ɗalibai sun ture. Wannan abun al'ajabi ne. Abubuwan al'ajabi suna da yawa a duniya, wannan ɗaya ne daga cikinsu. Na yi mamaki a ce wai an yi katanga amma ɗaliban sun bi dare sun ture, kuma shi kenan sun sha. Ji nake kamar ba da gaske ba ne ba ana son a yi wannan aiki. In dai da gaske ne, su ɗaliban da suka yi aikin ba a san su ba ne. Wallahi gwamnati tana iya bincika sai ta gano su wane ne suka yi amfani da ɓartayayyun hannayensu suka tura katangar nan.
A yi masu hukuncin da ya dace, kuma dole su biya kuɗin da aka kashe wajen katangan nan, sannan gwamnati ta hukunta su saboda na gaba su kiyaye. Amma wai a ce shi na wai an yi katanga sun ture, yanzu an dawo ana kiransu ana tattaunawa ya aka iya, kamar dai ana nihin kenan ba a iya musu. Kai, wallahi ni ban yarda ba cewa ba a iya musu. Don haka muna kira ga jagorori, kuma ba mu raina ƙoƙarin da suka yi ba, muna da labarin ƙoƙarin da suka yi, amma muna kira gare su cewa su limka, su daɗa, su ƙara riƙe matsayinsu wanda Allah ya ba su. Wannan ɗan ƙaramin abu ne cikin manya-manyan abubuwan da suke, wallahi ƙarami ne. Lalle ya dace a tabbatar da wannan kyaukyawan manuhai, a tabbatar da ita. ‘Yan uwa musulmi, Allah Maɗaukaki yana faɗi cikin Alƙur'ani mai girma, yana cewa wa qul i'malu, ka ce masu ku yi aiki, fa sayarallahu amalakum, da sannu Allah zai ga aikinku. Wal mu'minuna, masu imani ma za su ga aikin da kuka duna ila alimul ghaib, sannan za a maida ko wajen masanin gaibi, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai ya ba ku labarin abin da kuka aikata. Dan haka kowa damar da Allah ya bashi aiki, aikin da kai Allah zai gani, masu imani za su gani, za su maka shaidu, sannan ranar alkiyama Allah zai baka labarin abin da ka aikata. A wata aya Allah yana yaban shugabanni na ƙwarai wanda suke gyaran banna dalilin Allah ba su shugabanci. Allah ya ce allazina in makkannahum fil ard, su ne shugabannin da idan muka ba su matsayi a bisa ban ƙasa, aqamu salata, suna ƙoƙari sai an kiyaye sallah, wa atawu zakata, za su yi ƙoƙarin ba da zakka, wa amaru bil ma'ruf, kuma su ɗora umarni da aiki mai kyau, wa nahaw anil munkar, kuma su yi hani game da mummunan aiki. Nan ba ƙaramin yabo ba ne Allah yake ma wannan, kuma ba kowa ba ne cikin shugabanni ke shiga, sai wanda Allah ya zaba. A ce kai lokacinka ba a ɓanna, har ma duk maɓannaci ya riga ya san in dai lokacinka ne to jinin shi kan akai fa in zai tabka ɓanna. To haka ake son shugabanni. Kuma a ƙarshe muna kira ga su ma ɗaliban da karan kansu, ɗaliban jami'an Maraɗi musamman, tunda na gayi na maimaita, wallahi ba duka ba ne. Mun san ɗaliban nan akwai na ƙwarai sosai ciki, akwai har waliyan Allah cikinsu. Muna kyautata akwai waliyan Allah, akwai masu tsoron Allah, akwai ƴaƴan musulmi wanda da gaske ne su sun haihu ga uwayensu. Akwai kuma waɗanda sai a hankali. To su waɗannan wanda suke da ja game da raba tsakanin wurin 'yan mata da 'yan maza, muna kiransu su ji tsoron Allah in su musulmi ne, in kuma kiristoci ne su. In akwai kirista cikinsu ko da ƙwara ɗaya ne, ya zo ya nuna mama cikin Bibil inda aka halatta wannan abu. Babu shi, ko a shari'ar Bibil ba a yarda da wannan. Duk in ka ga a kiristoci suna cuɗanya ko suna zinace, wallahi tallahi saba ma Bibil ne suka. Bai yarda ba da wannan. Babu ma wani annabi wanda ya zo da shari'ar da ta yarda da wannan. Saboda haka muna kira gare su su ji tsoron Allah, su ma bar tattauna wannan abun kumya, kan ma wani yarda a gan shi cikin wani hoto ko wata bidiyo wai har da shi ake jayayya ka aikatanga, domin ka bar makanka mummunan tarihi wallahi. Kar ka yarda. Saboda haka muna kira gare su, ɗaliban Maraɗi wanda ba su yarda ba a raba maza da mata, muna ƙara jaddada muku, wallahi ku bari. Duk wanda ya san ya haihu ga uwarshi, duk wanda ya san shi ɗa ne, yana karɓa sunan musulmi biyu, ɗan Nijar cikakke, ɗan halak, ya daina wannan gardamai, ya saurara ma jagorori ya bar su su yi aiki. Wanda kuma ba haka ba, to malamai sun yi taro. Malamai sun yi taro kuma sun tsayi da magana guda cewa sun ba ɗaliban nan 'yan lokuta kaɗan. Da sati guda suka ce sun ba da, gwamnan jiha ya ce a ɗan ƙara masu sati ya zama biyu. In sati biyun nan ya cike, aka gano har yanzu akwai wani wanda yake ware, ban san in ce mai zakka. Aka gano cewa akwai wani wanda bai iya karɓa sunan shi ba na ɗan Nijar, bai iya karɓa sunan shi ba na musulmi, bai iya karɓa sunan shi ba na HDN, to mu alƙunutu za mu yi mu gaya ma Allah. Ba mu da sandan mulki ba, kawai za mu gaya ma Allah ga wasu azzalumai nan suna son su ɓata mu gari, Allah kama mu maganin su. Amma yanzu fatan alheri muke musu. Muna fatan su ji tsoron Allah, su dawo daga wannan bakan manuhan tasu. Duk kuma wanda yake jin cewa wato ba komi ba ne a haɗa shi da Allah, to shi nan Allah ta'ala ya kai mu lokacin da wannan lokacin zai cika. Muna ma 'ya'yan musulmi gaba ɗaya addu'a ta alheri, Allah ta'ala ya taimake su a cikin karatukansu na boko. Allah ya kama masu, ya dafa masu, ya agaza musu. Allah ya haskaka masu, ya sa su karanci abin da za su ci amfanin shi, kuma al'umma su ta ci amfanin shi, ya amfane su duniya su, ya amfane su a lahirarsu. Allah ya kame hannayensu game da ɓanna da aikata ayyukan asha. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara kawo kwanciyar hankali da zaman lahiya a cikin jihar mu ta Maraɗi da ƙasar mu ta Nijar baki ɗaya da dukkanin ƙasashen musulmi, waɗanda kuma suke barazana ga 'yan uwan 'yan Najeriya cewa za a kawo masa hari, za a yi kaza, za a yi kaza. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki, Allah ta'ala kar ya ba wani ɗan adam iko akan ya cutar da 'yan uwanmu. Allah ta'ala ya ba su kariya ta musamman daga wajen shi. Ya Allah, muna roƙonka dukkanin wani wanda zai ƙulla wata ƙulla ƙulla ta yaudari musulmi ko ya cuce su, Allah kakka ba shi sa'a. Duk wanda ya ƙulla zalunci da cuta, Allah ka kwance wannan ƙullin bisa kanshi. Ya Allah, ka maida mai makircin shi. Ya Allah, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, amma muna da kai kuma mun dogara gare ka. Allah ka karɓi addu'ar mu. Wala haula wala quwwata illa billah. Muta'idda salam.